Ita kanta kalmar sufanci da sufayan a wajen Ibn Hajar, bari mu ji mai almajirinsa wanda ya fi kowa kusanci da shi ya faɗa, ba kai da kake gaya wa mutane suna ihu ba ba littafi. Sakhawi yake faɗa shi ma a cikin Aljawahir wa Durar, an gane ko, fi tarjamati Shaykh islam Ibn Hajar, yace wa qad ihtawad mu'allafatuhu ka Fatahil Bari. Haƙiƙa littattafan Shaykhul Islam Ibn Hajar sun ƙunshi kamar misalin littafin Fathul Bari, gashi nan zan buɗe in karanto ire-iren misalan wajen. Yace irin littattafan Ibn Hajar sun ƙunshi mawadi'a, wajaje, yunkiru fiha ala ba'di munkarati turqis sufiyya, wanda yake inkari ga sufaye cewa abu kaza da suke ba daidai bane, kafirci ne, shirka ne, biɗa ne. Sai ce qala al-Hafiz Ibn Hajar, ga abin da Hafiz Ibn Hajar ya faɗa naqalan anil Qurtubi, shi ma ya kaito ne daga Imam al-Qurtubi wanda ya gabace shi. Yace wa amma mabtada'ahu sufiyatu, amma abin da sufaye suka ƙirƙira na bid'o'i, fi zalika, cikin haka, famin qabili ma la yakhtalifu fi tahrimihi, yana cikin abin da ba a saɓani ko la yukhtalafu, ba a saɓani, fi tahrimihi, cewa haram ne. Lakinnan nufus ash-shahawaniyya, sai dai zukatan nan masu biye-biyen sha'awoyi, galabat ala kathirin mimman yansibu ila alkhairi, sun rinjayi da yawa daga cikin mutanen da suke tutiyar suna kan alheri. Hatta laqad zaharat min kathirin minhum fi'latul majanini, har da yawa daga cikin su ma suna yin wasu ayyuka na hauka, irin abin da zaka ga su bai suna yi, misali irin zikirin nan na dukan ƙirji da tumurmusu a ƙasa ana alkafura wai da sunan zikiri, wasu biyani da ayyuka irin na yara. Yace hatta raqasu, har sai da ta kai suna rawa, bi harakatin, da motsi, mutadabiqa, a jere ana yi tare da juna, wata qati'atin, da kuma yanyanka sauti, mutalahiqa, wani na bima wani. Sai ce wantaha, har sai da suka kai attawaqihu bi qaumin minhum ila an ja'aluha min babil qurbi. Rashin kunya sai da ya kai ga wasu daga cikin su suke ɗaukan ma wannan raye-rayen da tsalle-tsallen da suke yi wai ma neman kusanci ne ga Allah, wa salihil a'mali, wai ayyuka ne na gari, wa anna zalika yuthmiru sanal ahwali, wai wannan yana gadar da haske a cikin al'amura ko hali da mutum zai samu kansa, irin abin da sufaye suke cewa ya shiga hali zai samu haske. Wa hadha ala tahqiqi, Sheikh Ibn Hajar yace wannan magana bisa ga tabbatarwa min asari zandaqati, zindiƙanci ne. Abin da shi ya faɗa a cikin maganar tasa, yace har ana ce masu zindiƙai, ana zagin sufaye, ana ce musu mushrikai. To ga waɗanda suke faɗa din su Ibn Hajar din da kace su sufaye ne. Ibn Hajar yace wannan abubuwan da suke yi zindiƙanci ne. Yace wa qawlu ahli al-makhrafati, da kuma maganganu na masu ƙarya da ci da addini. Sai yace wallahu almusta'anu, Allah shine abin neman taimako. Wannan maganar Ibn Hajar ce kuma akan sufaye. Sakhawi ya ci gaba da cewa qala Ibn Hajar rahimahullahu ta'aliqan ala zalika. Waccan maganar da Ibn Hajar ya kawo kai ya ciro ta ne daga Imam al-Qurtubi, to shi kuma ga tasa zai yi ta'aliki. Sai ya ce wa yanbagi an yi akisa muraduhum. Wa qala as-Sakhawi, Imam as-Sakhawi yace fi hadisi libsil khirqati as-sufiyya, cikin hadisin wai Annabi sallallahu alaihi wasallama wai ya sa wa ɗansa Sayyidina Al-Hasan ko Sayyidina Ali ko shi kansa wai ya sa irin yagaggiyar rigar nan, wai daga nan ne zaka ga sufaye suna sa yagaggun kaya ko su sanya riga babu guga. To wannan hadisin da Ibn Hajar ya zo kansa yace wa kaunul Hasan al-Basri labisaha min Ali, cewa wai Sayyidina Ali shi ma ya bawa Hasan al-Basri ya sa irin wannan riga. Qala Ibn Dihiya, Ibn Dihiya ya ce wa Ibn Salah da Ibn Salah innahu batil, wannan magana ƙarya ce. Sai ce wa kaza qala shaykhuna, haka nan malamin mu ya faɗa, inji Sakawi. Yace ai Ibn Hajar yana nufin Ibn Hajar, innahu laysa fi shay'in min durqihi ma yasbutu, duk wannan maganganun da ake faɗa ƙarya ne, ba tabbata ba. Walam yarid fi khabarin sahihin wala hasanin wala da'ifin anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam albasa al-khirqata ala surati al-muta'arifa bayna sufiyya. Ba wani hadisi da ya inganta cewa wai annabi ya sa yagaggun kaya irin yadda sufaye suke sawa, li ahadin min ashabihi, ko ya ba wani daga cikin sahabbansa ya sa, wala amara ahadan min ashabihi bi fi'li zalika, ko ya umarci wani daga cikin sahabbansa cewa ya aikata haka. Yace wa kullu ma yurwa fi zalika sarihan fa batil, duk abin da ake rawaitowa game da haka Ibn Hajar yace ƙarya ne. Qala Sakhawi ya sake cewa thumma inna min al-kadhibi, Ibn Hajar yace sannan yana daga cikin ƙarya Al-muftara, wacce aka ƙirƙira, qaulu man qala, maganar wanda yake cewa inna aliyan albasal khirqat al-Hasan al-Basriya, wai sayyidina Ali ya bawa Hasan al-Basri irin wannan yagaggiyar rigar da shi ma annabi ya bashi yasa, wai dan Hasan al-Basri yasa, dan haka sufaye suke sa. Yace fa inna a'immatal hadisi lam yasbutu lil Hasani min aliyin sama'an, domin duk malaman hadisi basu yadda ma Hasan al-Basri ya ga sayyidina Ali ko ya ji daga gare shi ba, fadalan an yulbisahu al-khirqa, ballantana a ce ya sa masa wannan riga. Wannan magana ita kuma tana cikin al-maqasidul hasana ta Imam Sakhawi. An gane ko?